الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونصلي ونسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنواع musulmai, an ga taro a wannan majalisi mai albarka tare da manya-manyan malamanmu irin su irin tare da babban malaminmu wanda na san kowa a nan yana jinsa, kuma ana jin manya-manyan kalmomi da yake faɗa da ilmomi wanda yake mai zubowa masu tausasa zuciyoyi da zukatan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda koyaushe muna masu shauƙi da kasancewar shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda koyaushe aka fara nuna mana wani gani-gani ba zai yi da'awa ɗariƙar Tijjaniya haka ba, zai iya ƙoƙarinsa bisa ga ya tunkuɗe duk wanda yake nufin ta da wani sharri, ya kawo hujjoji masu ƙarfi, wanda hujjojin da yake kawowa hujjoji ne wanda suke yanke kokwanto mai kokwanto, kuma hujjoji ne waɗanda suke faɗa ma jini na wuce. In dai kana son ka san shari'a ka ji, to ko za ka fahimta. Amma in ba haka ba, to kama dai ka san komai za a ce ba za ka ba, amma in kai fahimta kake so, in dai su maulanmu a Sheikh Nasir Adam Musa ya kawo maka hujjoji, sai ka ji kana da yaƙini akan wannan abu. To wanda kuma gashi Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shi a wannan guri, wanda sai dai mu dinga ganin su ko mu dinga jin su, amma yau ga mu ga su. To alhamdulillah, muna gode ma Allah da wannan ni'ima.
Allah ya saka da alheri.
Saboda haka wannan shine gabatar da shi da zan yi a wannan majalisi namu mai albarka, wanda ya zo mika ta'aziyya ne ga mahaifiyana kamar yadda kowa ya sani, sai da tuna Amina.
Allah ya ji kanta da gafara.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi tsawon kwana mai amfani da lafiya. ولذلك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمد في عمره، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمد في بقائه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يدثرك بزوجة العافية باستمرار يا أعمال الخير. Wannan shi ne gabatar da zan ga babban shehinmu a wannan majalisi mai albarka.
Alhamdulillah.
To, magana akan addu'a, wannan dama wajibi ne a gare mu mata addu'a tun daga ranar da ta rasu har zuwa yanzu. Wannan al'amari, everybody knows that every man must taste the beginning of death. So therefore, we strongly believe that now she has reached the end of her time. And if your time ends, you must die. Whether you are healthy or sick. I am confidently that we have never forgotten this verse, nor this day, that everybody must die. Because Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, كل من عليها fan. Everything in this world must vanish. In addition, we pray for long life and blessed days for our bestow and our great scholar, Sheikh Nasir Ado Musa, ko kuma in ce Sheikh Nasir Adam Musa, ya zo wannan wuri. To, saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma grandfather mu Sheikh Aliyu Yasin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Mahaifiyarmu Sayyidatina Amina. And our parents were good people, as how the family knows. And since when she died, till today, people and our family seek for Allah's forgiveness for her. Because in Hadith, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said that if a man dies, only three in his acts remain. That his charities, his charity, and his knowledge that people benefit from, and his blessed children that pray for him. And we also pray for her because we are her children. And the family prayed for her. And may Allah forgive her. Amen. Therefore, this is what I will say in this place. After that, then the mic, I will give the mic to our Sheikh Musa, to our Sheikh Nasir Ado Musa, تفضل مشكور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن وعد الله حق، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. A kowane hali muna godiya wa Allah maɗaukacin sarki kasancewar mu bayansa, sannan muna yabo da jinjina ga shugaban halitta Annabi Muhammad, wanda ba dan shi ba da ba mu san kanmu ba. Walau lahu hazal kaunu la yataballaj. Ba dan Annabi Muhammad ba da dukkanin mu samuwan mu shine al'adamul mahad, gwamma rashi da mu. Amma mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad. Kafin da ce komai, a lalle wannan lokaci mun yi tattaki tun daga nisan waje, amma idan muka yi duban abin da ya to da mu za mu ci wajen ba nisa. Kuma in mun yi duba da garin da muke, garin Zaria, gari ne dukkanin wani ɗalibi na ilimi yana alfahari in aka jingina shi da Zaria. Akwai garuruwa wanda Allah ya musu kususiyya. To daga cikin kususiyar Zaria shine ilimi. Idan mutum ya tashi ya yi Kano, sai an tambaye shi ne kaje nema. Wani zai ce na je ni kasuwanci, wani zai ce na je kaza. Amma in aka ce mutum ya je Zaria, mu a wajen mu ba a tambayansa me ya je, an san ilimi ya je nema. Sannan abinda za mu ƙara jinjinawa a wannan tafiya, sai ga shi zan ce na so a ce da ba taziya na zo ba, domin gaba ɗaya jiki na ya mutu, gwiwoyi na gaba ɗaya sun sare. Duk da mutuwa ga dukkanin mai rai wannan abu ne wanda yake wajibi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai za ta ɗanɗana mutuwa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani mai rai, kada rayuwa ya ruɗe ka ko tafiya doron ƙasa ya ruɗe ka, za ka ɗanɗana mutuwa. Ikon Allah, ashe ziyararmu na farko ga wannan makaranta, wannan zawiya, ziyara ce wacce za ta zo Kan ta'aziyya, ya Allah ka gafarta mata, ya Allah ka sa ta huta. Ba a bakin ciki mai irin su in sun bar duniya. Da su nake ƙara faɗi kuma nake ƙara maimaitawa. Ga nan dakta mahaifi ga yan shek, lokacin da na masa ta'aziyya nake ce masa abun ai ta'aziyya ne saboda nauyin da Allah ya ɗora muku. Allah ya ɗora muku ɗaya daga cikin mu'jiza na annabi, domin duk wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora mai alƙur'ani, to wannan mu'jizan manzon Allah yake ɗauke da shi. Allah ya ba mu yin shek alƙur'ani, ya ba shi ilimin addini, ya ba shi ilimi na zamani. Sannan Allah ya sanya mai makiya, domin kowane abu in Allah ya bayar, Allah yana sanya makiya, makiyan nan na gida ko na nesa. To kai da mahaifiyarsa ko Allah ya fara ɗaura wa nauyin ku tarbiyyantar da shi, ku taimake shi, to amma yau bata. To ita kuma uwa takan ɗauki fuffuke har guda biyu, uba yana supporting ne kawai. Uwa kusan nauyin akan ta yake, uba shi taimakawa yake yi. Shi yau Allah ya sa gashi ba ta nan. Babban nauyi ne a kanka ka ƙara kula da amanan da Allah ya baka. Wasu suna nan suna neman 'ya'yan, amma sun zama musu fitina. Amma yanzu aka ce irin yan shek nawa suke a Afirka, nawa suke? Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Abu ne wanda inaya ce, akwai kasabi amma inaya ya fi yawa, baiwa ce. Mahaifiya a ce ta tafi a irin wannan yanayi wannan lokacin, manzo Allah ya faɗa mana a hadisi sahihi, idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salas. Manzo Allah ya ce duk dan adam idan ya rasu, aikinsa kaf ya yanke sai abu guda uku. Abu na farko annabi yake cewa shine sadakatin jariyati, wani sadaka da aka bashi mai gudana. Manzo Allah ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa da aka haifa wanda yake addu'a ma wanda yake mamaci. Yau ita koda a ce la qaddar Allah la samaha Allah, yau ko yan bai yi mata addu'a ba, mutum dubu nawa ne a rana suke mata addu'a albarkacin shi? Mutum dubu nawa ne? In an ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi kaza, mutum dubu nawa ne? Yau akwai maganar da Sheikh Mansur na taɓa jin ya faɗa a kai. Yau misali da za mu ɗago shi mu ce to Kirista muna tambaya a cikin ku a kawo mana wani mai shekarunsa wanda yake ya haddace Bible, inda ya tashin kiyama ba za a samu ba. Wannan kawai bai zama hujja da musulunci ba, hujja ne. Haka kuma Allah yake a cikin al'umma, haka yake cikin al'umman manzon Allah. To wannan yasa addu'a mai yawa na alkhairi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa awwaladin salihin yad'u lahu, ko aka bar ɗa na gari wanda yake yin addu'a. Sannan na uku manzo Allah yake cewa aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma mutum ya bar ilimin da ake amfani da shi. Wanda muna kyauta mata zato, muna fatan Allah ya ci kanta, Allah ya yafe mata. Idan muka koma rayuwar Annabi Muhammad, za mu yi duba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda Allah ya fi so a duniya. Babu wani misali a zahiri ko a baɗini, kusa ko nesa, da za a duba fiye da misali na rayuwar Annabi Muhammad. Dan Allah subhanahu wataala dama ya gaya mana a nassin Alqur'ani mu yi koyi da Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan koyin Allah ya ce ni da Annabi Muhammad.
Amma menene ya faru? Idan kuka ɗauka rayuwar manzon Allah, Annabi sallallahu yana ciki wata 6 Allah ya ɗauke mahaifinsa. Aka ce mala'iku suka yi kurwa, suka ce Ubangiji, ga annabin da ka fi san shi a duk halitta, shi ka fi zaɓi, amma yau a ce wanda zai ɗauki takaffulin ɗawainiyarsa ka karɓe shi, shi ne annabi babansa sai na Abdullahi. Bayan nan manzo Allah sallama aka haife shi, ma'aiki na shekara 6 Allah ya ɗauki mahaifiyarsa sai tuna Amina alaihi salam. Manzo Allah aka yi tashi ba uwa ba uba. Ashe idan ka buɗe ido ba uwa ba uba, ba Allah yana kin ka ba ne. Wanda Allah ya fi so da haka ya raine shi. Domin yayi ma Annabi Adamu ba uwa ba uba, shi Annabi Adamu ya zo ba a ma yi uban ba, ba a yi uban ba, haka ya zo duniya, shine uban kowa, Abul Bashir. Sannan Annabi Isa aka zo da shi ba uba, kuma shi ruhun lahi. Sannan manzon Allah kuma ga uban sai Allah ya karɓe shi, ga umma ya Allah ya karɓe ta. Lokacin da ake bukatan amfanin su sai Allah subhanahu wataala a kaddara wasu sai ce babu su. To a tsarin Allah da hikimarsa shine duk wani baiwa in Allah ne yake tsara wannan baiwa, abinda Allah yake fara yi yakan karɓi wannan baiwan ne ya mai da shi hannun shi. Wannan baiwan Allah yakan karɓe shi ya mai da baiwar hannun shi. Shi yasa ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu yake faɗa yana cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ubangiji da yake ba mu labari sai ce mana wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Wasu na cewa ai manzo Allah maraya ne. Dama Allah ya ga mana cewa manzo Allah maraya ne. Alam yajidka yatiman fa'awa ya Rasul sallama, ban same ka maraya ba na tattaro ka zuwa gare ni. Haka ne Ubangiji. Wa wajadaka dallan fahda, Ubangiji bai same ka kana kwaɗayi zuwa ga hadararsa ba, ya shiryo da kai zuwa ga hadararsa. A nan abdal ba na nufin batacce ba, a harisan ragiban anil hidayah, ya same ka kana kwaɗayi zuwa ga hadarar Ubangiji, Ubangijin sai ya shiryar da kai zuwa gare shi. Kamar a lokacin da yake shiga halwa, ai a lokacin ba lokaci ne bata ba, a lokaci ne ma na sanin Allah din, ana samun waridi suna zuwa ta tawaruku, kullum ana samun waridi. Amma ba za ka ce wa wajarka ballan ya same ka batacce ba, a wajarka ballan ya same ka harisan ragiban anil hidayati fa hadaka. Domin a nan ballan ta zo Qur'ani waje da yawa ko ma'ana daban-daban, kamar yadda 'ya'yan Annabi Yaqub suke cewa inna abana lafi dalalin mubin, wanda abin da ya tabbatar a malamai suna ce su ɗin nan annabawa ne, amma kuma sun kalli annabi sun ce masa lafi dalal. A nan malamai suka ce abdalal yana nufin cewa yana cikin wani irin muƙami na soyayya mai narkar da zuciya da shafe tunani. Yana son Annabi Yusuf so wanda yake yayi ɗaki akan hankalinsa. Sannan Allah ya ga mana fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Na nan cikin littafin da la yadhillu rabbi, a nan dalal ba bata bace. Nan la yadhillu rabbi, Ubangiji yana nan duk abin da aka yi wajadu ma'amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Gashi daidai wannan din duka nan ma ba za a ce masa bata ba ne. Ga Qur'ani ya ga mana an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Nan a nan Ubangiji ya ga mana an tadilla, an tadilla nan bi ma'ana an-nisyan. Mutum ba ne zai ce duk yanda ya kalman abdal shine batacce sai ce ai ga Qur'ani ma ya ga manzon Allah, la la la, ba haka ba ne ba. To Allah yana misali ne ga wannan rashin mahaifiya da annabi ya samu, wasu ke manzon Allah gori, sai Allah yake cewa wa wajadaka dallan fa'ala alam yajidka yatiman fa'awa ya rasulullahi, ban mai da kai maraya ba kuma na taro ka zuwa gare ni. To ai hakikanin gata shine wanda Allah ya yi takaffulin ɗaukar ɗawainiyarsa. Babu ɗan adam da yake da ikon ya ɗauke maka rashin lafiya, ya ɗauke maka cuta in ta zo maka. Amma shi kuma Allah subhanahu wataala komai yana hannunsa ne, komai shi yake ganin dama kuma na hannunsa.
Wannan shine rayuwar duniya. Ashe soyayya in Allah yana son ka ba shine ya barka uwa da uba ba. Ashe kuma in Allah yana son ka ba shine ya barka wato ba uwa ba uba ba. A wannan tsari ne na rayuwa. Wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Ubangiji ce wannan rayuwar duniya da kuka ganta gabaki ɗaya ba komai bace, lahwun wasa ne wanda yake shagaltarwa, da la'ib wasa ne wacce yake mara ma'ana. Wannan shine rayuwar duniya. Amma ina ne hakikanin rayuwa? Ad-darul akhirah, gidan lahira, da hiyal hayawan, nan ne hakikanin rayuwa, law kanu ya'lamun, da a ce mutane sun sani. Shi yasa Allah yake nuna mana wannan rayuwar: zugina lin nas hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir al-muqaddarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal hars. Allah sai ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Duk wannan abin da Allah yake faɗin ya ce wannan ana ƙawata muku ne, san abin da ya shafi kayan daɗi, abin da ya shafi motoci, abin da ya shafi gidaje, abin da ya shafi gonakai, abin da ya shafi mataye, komai duka wannan ƴaƴa, dukiya, Allah ya ce wannan mata'ul hayatid dunya, wani ɗan ƙanƙani ne na rayuwar duniya. Amma idan kyakkyawar makoma ne, a koma wajen waye? Allah subhanahu wa ta'ala. A koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa darasi ne mai girman gaske a gare mu, darasi ne babba. Baya nufi cewa Allah baya son mutum ya karɓi masa mahaifiya ko mahaifi. A hasali ma idan za a ɗauki haƙiƙanin ishara, soyayya ne daga Allah. Idan Allah yana son ka, to yakan raba ka da halitta ne ya turo ka zuwa gare shi. Ku duba rayuwar manzan Allah. An karɓe mahaifi, aka karɓe mahaifiya. Annabi da ya fara girma shekara 17, ya kuma wajen kakansa, shi ma kakansa ya zo ya tafi. Bayan kakansa ya tafi, kuma wajen baffansa Abu Talib. Abu Talib shi ma yana tare da manzan Allah sallallahu, shi ma sai lokacin da manzan Allah ya kai buƙatar sa yake yi, manzan Allah yana shekarun annabta. Sannan ga matarsa sai tuna Khadija alaiha salam, ita ma Allah ya karɓe ta, ya karɓi wannan baffan nasa. Wanda suka rage kuma Ubangiji umarni ce duk su hijira, aka bar annabin shi da cikin garin Madina. Daga shi sai na Abubakar, shi kuma sai na Abubakar din ba shi da ikon ma ya fito da ƙofar gidansa ya je wajen manzan Allah, domin kawai shi din na Allah ne. Wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Allah ya keɓance shi da shi, shi nashi ne kawai, hasbukallah. Sannan sai Allah ya raba shi da komai tukunna, sai Allah kuma ya nuna wa kowa kuma shi na Annabi Muhammad ne. Idan Allah subhanahu wataala yana son ka haka, sai ya raba ka da komai, sai ya baka shi. Shi yasa inda ce muna ganin duniya da abin da ke cikin sa a yanda ya kamata mu kalla da mahangin da ya kamata mu duba, to da ba wanda a cikin mu zai tashi wai ya fito ya buga posta wai ya ce ya tsaya a takara. Ba wanda a cikin mu zai tashi yau ya fito ya yi rigaye rigaye wajen neman aure, ko kuma bige bige wajen neman kuɗi, ko ka tsafi ma wani, ko ka yi ma wani asiri, ko babu wannan tunanin akan abin da muke faɗa. Abu ne wanda ke fanin, ƙararre ne. Shi sa Allah ya ce kullum man alaiha fanin, ba ya fina ba. A hakikanin abin ƙararre ne, domin hakikatul wujud shine samun Ubangiji. To komai inda zaka dube shi a yanda yake, to da ba za ka tashi ka dinga wani hoɓɓasawa kai sai kai kaza sai kai kaza ba. Da dukkan muna kallon duniya da yanda ya kamata mu kalla, da za mu duba irin rayuwar da yake komawa baya, mu duba rayuwar Annabi Muhammad. Abu Dharr al-Ghifari ya ce muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun zo mu za mu wuce wani harra, wani unguwa ne a Madina, duwatsu ne a wajen. Yace sai muka ga wata dabba a wajen tana kwance, ai sai muka ga wasu duwatsu sun taru, muka wuce har muka je dutsen Uhud. Manzo Allah ya ce, Abu Zarr al-Ghifari ya ce wallahi da a ce dutsen Uhudin nan zinariya ne Allah ya bani, ya ce wallahi ba zan yi farin ciki na kwara da kundala ɗaya na zinarin ba, sai na rabar. Zinariya Allah ba shi kamar dutsen Uhud, zai rabar da wannan zinariyan domin baya buƙatar shi, baya buƙatar shi. Mene Allah ake buƙata? Shine zuciyarka ta cika da Allah, zuciyarka ta cika tunanin lahira, zuciyarka ta cika da yau kanka hisabi. Ba su ba kusa ko kullu an tuhasabu kai kanka hisabi, me kake mai kyau, me kake mara kyau. Kullum ka fara tunanin gyaran kanka.
Yau da kowanne yana tunani wa kansa da daddare ka kwanta kai tunanin yau me kai na saban Allah, yau me kai daidai, za ka duba za ka gani. Gobe ba za ka yi abin da kai jiya ba. Haka za ka yi ta zama kana samun salaha. Amma mun lalace. Mutum kullum burin shi kawai in ma malami ne yan bid'a ne, shikenan shikenan. Shi fa bai san ma wani yana nan bai ma san yadda ake aula ba, amma yana hura speaker yan bid'a, kuma shikenan an huta, shikenan ya faɗa komi kawai shikenan. Malam kai ba a turo maka ba ne annabawa, babu hisabi akan ka ne. Wasu shagala da wasa, wasu shagala da neman duniya, wa'azin ma an kuma yin shi domin tara kuɗi. An zagi yan fim kuma malaman sun koma yin fim akan mimbari. Malami ya ga ashe wani tsohon darakta ne na da baiwa koyayya ba a sani ba. Wallahi haka ne, wallahi abun mamaki. Ni yanzu na daina aini, akwai malaman da na kalle su ko na kan ji na kalli full fim ne full. Don da ga malami ne ya zauna yana ƙara labarin su, akwai sai shi sai ce akwai wani mutum ya ba da labari, kana ji ka san ƙarya ne. Wallahi kawai darakta ne. Ai ka ji tsoron Allah ka fito kai ma ka ce kana yin fim. Amma kana ta zagin yan fim sun yi kaza sun yi kaza, kuma kai kana fa masallaci a gaban ka Qur'ani ne, ka ce maganar manzo Allah ne ka ba da labari, wani ma ba zai ba. Wai wata mata ta ce mini malam ni mijina kaza, ka ji labarin da mata ba sa ba da wannan labarin. Sai dai in karuwai ne. To matan waye ne? Matan ɗanka ne? Ko matan babanka ne? Wata muharramar ka ne take zuwa ta baka wannan labarin da sunan kai malami ne.
Gaske.
Shi yasa zaka gani suna ta zagin yan fim. Akwai wani hikima a ciki. Yan fim suna da kusakurai, kullum muna faɗa. Akwai kusakurai na yan fim, amma ba kowa ba ne. Kowane wafi kulli qaumin banu sa'ad. Ko ina ana samun mutane na gari. To amma kai da ka zo ka ce ka ce wani tsinanne don yana yin wani, kai kuma labarin nan billahi allazi la ilaha illa huwa kake shirya. Wani in ya shirya ma labarin dai baka, ka san akwai wai tauraro, babban tauraro, akwai ƙaramin tauraro ko wala da ka samu a cikin fim. Kuma akan mimbari a yi dariya, a yi dana sha, mata suna nan suna jin daɗi, ana ta malam kenan, kuma yana bayar a cikin ba dan kuma ne din kawai ana neman almalu almalu almalu. Wanda inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Gaba ɗaya ka zo ka saka Qur'ani kamar da shi kai ka bar wanda suke a wasa, su wasan su suke ba sa Qur'ani ba. Amma kar ka fake da sunan malami kai kuma ka dawo babban darakta mai goyayyar baiwa. Shi sa ka zo malami bai iya wa'azi ba sai ya koma hira kawai. Malami akwai wani da idan aka ce an karɓa hira zallan karatu za a yi, wallahi ya daina wa'azin kenan. Zai ce to shikenan tunda an hana mu magana ba rami ba. Ba karatu. Babu. Da gaske ne babu. Kai da ka saurari shi ka san abin da yasa ake jin daɗi kawai. Wato an daina karanta littattafan tatsuniya ne, ga malamin nan ya iya. Da wani ya ce to malam wai kowa irin wa'azin zamanin nan, ya ce mai ne wa'azin zamani? Irin labaran nan wanda abin da ba yiwuwa mutum kun ba da labari. Ya ce abin da ba yiwuwa kuma ki ba da labari. To ni ba ya mu. Kuma kai fa da kanka ce abin da ba yiwuwa. Kuma yanzu da shi ake shiga sai mutum ya kirkiro abin da ba yiwuwa. Yanzu akwai malamin da ya ce wai akwai ma ƴar gwamnan da ya sani tsaban alfashi da almubazzaranci, wai ya ta ɗauko goran faro ta bubbuɗe tukunta tara a wata babu ɗinta ne ko menene, sai ta yi wanka da shi. Wata wai ya ta goran faro, wai tsaban alfahari, wai ya ta ɗebo wannan goran faro ya ta bubbuɗe sai ta zuba a ciki sai ta yi wanka da shi. Aka ce Allahu Akbar. Kuma a wajen akwai masu hankali. Yanzu dan Allah yanzu ya yi kai wa ƴar gwamna ita goran faro nawa ne yake? Auren tsiya ce. Sannan na biyu, wajen da ake wankan ruwa ke tarawa. Sannan falo nawa za a yi ta buɗewa ana tsarin wahala. Akwai wanda ya ce ya san gwamnan da wai yanzu matansa gida take sayarwa, sai ta sai ta ci abinci. Kuma yana nan ana kabbara, wai yana ga wai haka na wajen gwamnoni. Kai da an ja san kai makarici ne, kai an san makarici ne. Ba a yin wa'azi da ƙarya, ka nemo gaskiya kai wa'azi da shi, ka nemo gaskiya.
Me yasa yanzu ake ta musuluncin ya rikice? Me yasa? Shine hakikanin musuluncin, wasu sun mai da hakikanin musuluncin a matsayin kuma shine wai musayyab, wani abu ne wanda yake da ƙarya. Yau kana da awar musulunci kana zagin sufanci, kai waye? Kana da awar musulunci. Yanzu daga nan mun fito daga zawiya wajen kakan Shek, gidan Shek Aliyu Mai Yasin, kowa ya san shagarin nan. Idan ka ƙirga shekarun dan autansa sai sa ƙungiyoyin da suka fito, wala sai sa ƙungiyoyin da suka fito. Shi ko ba shi ba, ba shi ba, malamin shi ba, malamin shi ba, ba malamin malamin shi ba, sai an koma zamanin da sai ka ce duka batattu ne. Kai kuma kana nan kana so a shiryar da kai, kai shiryayye ne. Yau wannan kalmar bid'a bid'a da ta yawa, manzo Allah bai wazi da shi, bai wazi da shi. Kuma wanda suke ɗauko hadisan ba su fahimci hadisin ba ne, rikitarwa suke yi duk akan neman duniya ne. Sai yasa sai mutum ya gama wa'azi sai zai ce muku to ni fa abin da na faɗa a baya fa da zafin kai ne, na tuba. To malamin da suka mutu akan wannan abin ya ke zama da su. Ka zo ka ce kar wance ta auri ne wane kaza, duk ka gama faɗa kuma yanzu ka ce ka tuba. Kuma da kana sane, ba laifi ba ne in baka sani ba, wannan ba laifi, amma kana sane ba kake yi kenan. Kuma ka ɗaura wasu a kayan take, an yi shekara 40 sai da ka gina gida da shi, ka gina motoci, shi ka tara mutane, sai ka ce to gaskiya ku je ku nemi yadda za ku yi, ni ma na gane wannan abin ba daidai ba ne. Da an tashi hadisi ne wanda manzo Allah ya faɗi ta a wani siga, kai kuma ka juya hadisin. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Dukkanin bid'a bata ce, ko ta bata kuma wuta ce. Sai ka ce duk bid'a bata ce. Me bid'a a wajen ka shine duk abin da babu a zamanin annabi ko annabi ba. Kuma kai da kake magana yadda ka fassara yadda ma bayani da shi, kai kana zamanin annabi, kai na farko ka zama bid'a tunda ka ce abin da babu a zamanin annabi. A nan da ka fara ce a ba ana ba haka ake nufi ba na addini, to kai baka addini. In an sake kuma ce a to abin da yake nufi duk abin da addini ne amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, sai ka ce to shikenan, ya abin da ya shafi musabaka, ya ce to eh ni ba na yi, in mai wayo ne kai ma ka tsine maulidi sai tsine musabaka. Dan dama ko wanda shi muna da wayo ya yadda a lalata biyun duka ka siya amfani. Ya ce to kar ba iya musabaka ba, Bukhari da Muslim ba su a zamanin annabi, ba su. Shi kan sunan shi ba Bukhari, ko akwai sahabbai a sahabi akwai Bukhari? Babu ko? To littafin ma babu su a zamanin annabi. Sunan gabaki ɗaya babu su, sahih babu su, asanidu babu su, majami'u babu su, mahazufat ma duka babu su. Waye ya kawo su? Ai maganan annabi ne, maganan annabi ne, amma ba da wannan sigar ba. In haka ne a bashi a yadda yake. Maganan annabi ne mun ji, akwai shi a wannan sigar ba, wannan sigar ba. Har sai ɗauka hadisan ma da suka nuna cewa manzo Allah ya hana ma a rubuta hadisi. To ya zaka yi? Shi yasa in ya kala kata suka wahalar da su. Saboda me yasa? Kai ne ka ɗauko ka saka wa kanka mizanin da su da a yanka ka da su. Tasawuf ɗan uwa da duk wata da'awar suna da ake yi a yau, sunan nan ya samu sufanci ne, ba sufanci ba ne ya samu wannan sunan. Sufanci tafiyar da muke kai ita ce farkon wanda aka fara ce mata Ahlus sunna wal jama'a. Kuma duk Qur'ani ba da sunna jama'a, da hadisi ba da sunna jama'a. Shi ma kanta sunan namu ne, amma bid'a ne sunan. Bid'a dai da ma'anar mu bid'a mai kyau, domin istilahi ne na malamai suka kirkira wa kansu. Wanda aka fara ce mishi sufi shine Abul Hasan Al-Hasan Al-Basri, wanda shine aka fara ce masa sufi. Shi kuma ɗin nan dan rainan matan Annabi Muhammad ya tashi a hannun Sayyidina Ummu Salama. Ita kuma Sayyidina Ummu Salama nan har ta kai ga saboda karama irin nata na matan manzon Allah. A lokacin da fashi ɗin nan an haife shi ne hijira na shekara 21 bayan manzon Allah kenan da kusan shekara 11. Amma sai tuna Ummu Salama in har maman shi ta tafi ta bashi, da ke mamansa da babansa dukan su baranta ce, in ta suka bashi na kuka takan ɗauke shi ta sa shi kawai sai a je yana kwankwaɗan nono a jikinta.
Sannan yana rayuwa a ɗakin matan manzo Allah sai tuna Aisha ɗin nan, ya ce ya haɗu sahabbai sahabi 300, ya haɗu wanda suka yaƙin Badar sahabi 70. Wanda shine farkon wanda in ana maganar sufanci kan shi ake komawa. Sannan kuma yana nan kace sufaye dukkan musu in bid'a ne. Ba wani abu da ake nufi da sufanci ba, gudun duniya da tsarkake zuciya. Gudun duniya da tsarkake zuciya. Yanzu yaushe sufi zai tashi yana yaƙi akan wani abu wanda ke na duniya ne, bayan ya san wannan abun kullu man ala ya fani ɗin nan, wannan ayan da ya shake buɗe ita, iya ita shine karatu, shine sufancin, shine zuhudu. Shi sa lokacin ake ce musu makarantar zuhudu. Yaushe za ka nema? Duk ɗan adam sun kasu kashi biyu ne, kashi biyu kuma sun kasu kashi biyu. Akwai najihin wa mahzuz, akwai mahzuz gairu najih. A yan adam akwai wanda yake almuradu, akwai wanda yake almuridu. Almuradu shine wanda duk abin da zaka ga bai yiwa sai ga yayi akan shi, abin da baya yiwa sai ga yayi akan shi. Zaka ga abu ne wanda a tunaninka ba zai yi ba, shi kuma a kansa sai Allah ya yuyantar da abin. Kuma in ka bincika a rayuwarsa babu wani abun da zaka ce wannan kokarinsa ne kai tsaye, domin akwai wanda zaka ga da yayi irin nasa bai samu ba. Shi yasa kaji wani shubra yana ce tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'ruf. Yace in ka dubi sha'ani na, ni muradu ba muridu ba ne.
Gaskiya ne.
Anan wani zai ya ce a kun ji ya ce muradu ma'ana shi Allah yake nufi. Ta ba haka ake nufi ba, akramakumullah. Idan an ce muradu, al-muradu shi bai kai muridu ba ai. Shi mai almuridu mai nufi, almuradu wanda ake nufi. Shi Shehu da ya ce ni maf'uli ne, amma waye fa'ili ne ka je kai tunani. An ce gausi, an ce Qur'ani, an ce yaban manzan Allah, an ce komai. To me dalili? Muradin. Ba wai abu ne duk aikin da zaka yi Allah zai iya baka in ya ga dama, amma bai ka zama muradu. Me dalili? Allah ya nufi ni ne. Shi yasa zaka ga wani mutum dan caca ne, ya iya cacan ya kware, sai ya zo zai mutu ko ya tuba, ya kuma sallah, ya matsa lamba a layin gaba. Kai kwana biyu da ce wallahi Allah ya yi mana cika. Duk yadda ka ji ka kuma mummuna ki sace ka, amma ba zai dai bana kafin ya bar duniya kaza, in ka ji ka kunya bayan da ka iya. An ce irin wannan ne wani malami mai wa'azi yana ta cewa yan wuta ne, yan bid'a ne, sai kai kaza. Kawai sai wani ya ce mala bana addinin musulunci. To shi kuma yana son ya dan karɓa kuɗi da shi. Sai ce addini ya ce to ka bari sai an taru, idan an zo an taru zan kaddamar da kai. Ya zauna ya ce ni fa a bani addini, kalmar shahada nake son ka lakana mu. Ya dage ya ce to da sharaɗi zan baka, amma ba za ka tambaye ce na ji. Ya lakana masa kalmar shahada. An ce an kira sallan azhar, sai ce a je a nemo shi. An zo aka same shi ya faɗi ya mutu a wajen. Haka za ka ce masa mu ba mu ga kowa ba, wani ne da yana kwanci. Ya ce ku taso shi. Ya ci faɗi sifar sa aka ce shi ne. Ya ce ya ci bulus. Ya fara asala ya ci bulus. Ya mutu ya ci bulus. Bai sallan ba fa. Bai to haka Allah ya ga dama. Ya kai ya. Shi yasa ke cewa fa'alul lima yurid. In ya ga dama zai, yau in Ubangiji ya ga dama, yanda ya ga daman haka zai yi. Shikenan. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa'innan sunan suna ban tsoro in na tuna Allah da su. Ubangiji yana da ikon a ganin damansa ya ce kai ku tafi kawai, haula ila jannati, wannan yana aljanna, haula ila nari, Allah kai ka samu cikin su. Saka lallai mu duba wannan abin da kyau. Tasawuf abin da ke na ku tsarkake zuciya. Kada ka damalmala zuciyarka da abin da ya shafi najasa ko sauran abubuwa. Wannan shi abin da ake nufi tasawuf. A wannan zamanin ba wanda yake buƙatar sa irin Ubangiji ya gaya mana cewa kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Lallai wanda ya tsarkake zuciya wannan yayi rabo, wanda kuma ya dumurmuza zuciyarsa da duniya wannan ya tabi. To sai ka yi tunani, kana buƙatar ka wanke zuciya, to kana buƙata ya kamata ka nufi sufanci. Ko kana so shikenan zuciyarka ka dumulmula ta cikin kwaɓar duniya, ka shiga cikin naman mutane, Shiga cikin munanan ayyuka, wannan ne kake buƙata? Tasawuf kenan. Tasawuf shine gudun duniya. Kada ka ɗauko duniya ka sata a gabanka, ka sata a gabanka. Shi yasa al-Imam Muslim ke cewa, wai ana magana ya ce fa kaifa tad'u ila dunya darurata man lawlahu lam takhruj ad-dunya min al-adami, Muhammadun sayyidul kawnayn والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. Ya yi za a yi maganar duniya har ka ce wai duniya ana jigira ta ga manzon Allah, wanda ayo za a ce an yi duniya da lahira dan annabi ne, ya ce a shi bai yadda ba. Akwai da ma ya ce wai in ka ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah, wai kai ma ka ranta kawai dan an yi duniya da lahira dan annabi. Me ce duniya aka rabu Allah? Me ce duniya? Sai na Umar ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam na kwance, manzon Allah ya tashi jikinsa yayi zanen abun tabarman nan, me sunan shi, kawo ne ko? Sai na Umar ya fashi da kuka, ya fashi da kuka, yana ya Rasulullahi, anta sayyidul alamin, sayyidul waladi bani adam, sai da mun waƙar kiyama, kai kaza ne, kai kaza ne, amma a ce kai ne kake kwance aka za mu je mu ɗebo duk abin da ya fi komai laushi mu shimfiɗa maka. Manzo Allah ya sa aka kira sai na Umar, ya ce ya Umar, ma ni wani duniya ni kake ga wa duniya? Me zan yi da duniya? Me zan yi da duniya? Allah ya ce mun in zaɓa, ina so na zama annabi ne sarki, koko ina son in zama annabi ne mai dukiya. Sai na so ina son faktartu an akuna abdan nabiyya, ni ina son in zama annabi ne bawan Allah, ba duniya ba ne a gaban inji manzo Allah. Ina son na zama annabi ne bawan Allah. Sai tuna Aisha ta ce manzo Allah bai taɓa cin abinci iri ɗaya a rana ya koshi ba, bai taɓa ba, iri ɗaya a rana ya koshi bai taɓa ba. Abinci dai sau ɗaya annabi yake ci a rana, domin ba zai zauna ba abincin za a ba da shi. Wata rana an ce manzo sallama ya kwanta, ya juyi yake, ya juyi yake, ya gagara bacci. Can sai manzo Allah ya ce na tuna, sai ya ce a je a ɗago a ƙarƙashin shimfiɗinsa akwai silallan da bai bayar ba. Haka aka ɗauko aka bashi, manzo Allah ya je sadaka da shi tukun manzo Allah ya kwanta ya yi bacci. Ba zai iya bacci da wani abin duniya ba. Aka kawo manzan Allah tarin baramun zinare a zuba a gaban annabi Muhammad. Wannan baramun zinare sai an zuba a gaban shi an tara. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara cewa wani a ɗeba, wannan ya ɗeba, wannan ya ɗeba. Annabi sai ya bayar kaf. Wata rana sai na ba su babban manzan Allah ya zo, ya Rasulullahi, ni ma ina buƙata. Annabi ya ce ɗeba zinare. Haka sai na ba su ya baza rigarsa sallallahu alaihi wasallam, ya dinga tara zinare, ya tashi sai daga ya gagara ɗauka. Ya ce Rasulullahi, ka ce su kama min. Annabi ya ce ka rage, ka ɗauki daidai yadda za ka ɗauka. Haka ya rage, ya ɗauki daidai yadda zai ɗauka. Za a kawo kankana wa manzon Allah, ya ibi zinare cika kankanan kamar ƙwarya a rufe a mayar muku da shi. An kwakula abin da ke ciki an cika muku da zinare. Abubuwan da manzon Allah ya kyauta da su ba a taɓa kyauta da irin shi ba. Wannan ana magana abubuwa ne wanda yake na zahiri, ba a maganin aljanna kuma wannan ba su ake, ana maganin abin zahiri, abu na zahiri. Haka za a yi a taro annabi cajanci. Wannan shi ne sufanci. Kuma da ne lokacin da malamai suka fitar da shi, idan ka koma irin su al-Imam Shahrastani, irin su Abdul Qahir al-Baghdadi, wanda suke malaman masana fannin al-milal, zaka ga suna bayanin me tasawuf. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ne kawai na Allah. Domin abin da ya sa aka tasawuf din ba wai kirkira ba ne, a karantarwa ne na annabi. Wa'innan gudun duniyar da annabi yake yi din, to shine aka mai da shi makaranta na musamman ake koyarwa, ake karantarwa. To me zai taimaka wajen kai shine zikiri. Ka zo da kazanta a baka istighfari, ce kai tai qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Zaka je kai istighfari. Annabin da yafi kowa tsarki yana ce inni la yugharu ala qalbi fa astaghfirullah fi al-yawmi 100 marra, wani riwaya 70 marra. Yace ni ma ana mun kuku a zuciya na da a rana ina istighfari sama da 70, sama da 100. Malamai suka ce wannan gainu nurin ne ko gainu diya'in ne, ba gainu zulma ba, haske ne ake ɗiga cikin zuciyar annabi Muhammad. Amma mun kuma kowa na ɗiga mai bakin bakin a cikin zuciyarsa.
In baka wankewa, zuciyar sai ta yi bakin gaba ɗaya, kamar farin yaƙi ne ka saka ka dinga ɗiga mai bakin tawada, wata ne ka zo gaba farin. To haka zuciyar mu take. Amma shi kuma kullum zuciyar shi haske, haske, haske. Dama tuntuna an tsaga zuciyar, an fidda abin da ake gani, komai an cire, an cika ta da haske. Amma duk da haka kullum yana istighfari. To kai waye?
Kai waye? Gaskiya.
Sannan bayan ka istighfari ka samu tsarki, to kana neman kai kamun kafa, sai a ce maka to sadu da manzon Allah, ɗau salati ga Annabi Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Fatima, Allahumma salli, duk salati sai ka ɗauka kana yi. Ga mai dalabi da nan, sai ka ji ana salati kala kala, kai ta salati, kai ta salati, sai ka yi salati, to ina ne annabi zai kai ka? Wajen Allah. La ilaha illallah, sai ka fara la ilaha illallah, ka zo adaran Ubangiji. Shikenan. Shi yasa shi radiyallahu anhu yake cewa wa in kila hadha al-wird nahj Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li layli safai, fama fihi dhikru shaykh aw dhikru ghayrihi, fa wirdi li da'i al-abdi ayna dawa'i, ruwaidakum la tunkiru an jahalatin wa baqi wa udwan wa ayni jafai.
Na'am.
Idan kun tambaye ni wirdin da muke, me yasa muke yi, magani ne na tsarkake zuciya. Shi yasa kun kunya ne sufi kaga yana faɗa akan duniya na hassada, kaga sufi da hassada, to wannan alamun cewa istighfarin da kake tana neman istighfari.
Gaskiya ne.
Eh, a kana sufi amma ko kullun kai in ka baka ce waye Allah ya bashi hana. Haba. Ai duk wanda kaga Allah bashi wani ni'ima, bashi, izhab ila mukawwin al-akwani yu'ika, ka je wajen wanda ya bashi, wanda ya bashi suna nan wajen sa ba iyaka. Abu ɗaya ne an rufe ƙofar shi annabta, amma duk abin da kake ganin wani Allah bashi, je ka Allah zai baka irin naka. Amma kana sufi kullum bakin ciki, hassada, ƙarya ne, ana ce mishi malami, ba malami ba ne. Yaushe zama malami? Ba zan manta ba, ina lokacin muna kankantar shekaru, an ba yi sauka alƙur'ani. To hakan nan dai sai aka ce in gabatar da makala, na zo ne makala. Akwai wasu hakan nan in sun gani, ya malam, ya malam. Ni kuma lokacin a yaro ina ganin kamar kace malam kaman ka zage ni, saboda me yasa? Wai ina ganin kaman irin ni ban kai ni waye. To har wata ran an faɗa yin kuka, ashe su sun samu hanya. Sai aka aka kawai koma, na fasa fita kenan. Sai na je yake faɗa wa mahaifin mai da ce duk wanda ya ga maka ce Allah ya sa. Akwai wanda ba zan manta ba, na zo akram kallah ka ce Allah ya sa. Ya sake faɗa akram kallah, sake Allah ya sa. Har ba zai sa ba, kai din ne malam. Tun daga nan kawai na ga ce ashe to yana Allah da nake samu wanda zai ga min ya addu'a. Ina son in wanda zai min ya addu'a. To mutane biyu kana da wani su biyu amma zuciyarka bal yake baka iya bacci. A mu ai mun yi Allahu akbar ɗin nan shikenan. Ai abin da ake so su bi kamar shiga sallah da fitar sallah. Allahu akbar, assalamu alaikum. Kawai Allah ne ba tsakaninka da Allah, bayi kuma sallama kawai. Amma yanzu kana sufanci, zuciyarka hassada, to ka nemi istighfari. Kana sufi amma ba ka iya yin zikiri, to kana da matsala. To amfanin abin kenan. Ko sallah kake yi kaga kana aikata alfasha, to kana da matsala. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Ko Allah ce wala zikrullahi akbar. Zikiri, zikiri. To a lokacin fitina ya zo, manzon Allah da ma ya ga wasu habbai, wata rana an zo da dukiya suna tawa wasu, ya ce ku dakata. Yace ba wannan ne nake tsoron muku ba, ga duniyar na gani an buɗe muku. Shugaba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ga duniyar na gani, ya raman khafahu min amami, na gani. Yace amma ina tsoron muku duniya. To duniya ta zo ta buɗe a daular Banu Umayya, sai zama kowa na mamaki na wadaƙa, irin su Hajjaji ibn Yusuf bin Saqafi, irin su Abdul Malik bin Marwan, da manyan su suna to Al-Hasan al-Basri dama an kashe sai na Usman a kan duniya ya gani sun zo su bi duniya ba sun san shi Allah ya riƙe sai na Usman. To sai na Hasan al-Basri sai bar garin Madina, sai kuma Basra. To shi kuma can sai aikin ibada kawai.
Ibada kawai, ba wani abu kawai, an manta komai sai Allah. To wannan shi ne dalilin farko farkon makarantar zuhudu na tasawuf. Sai ya zamto ya ce duk sahabban da ya gani 300 nan rigansu shine asuf. Riga ne suke sa na sufa. Suf ɗin nan kuma riga ne wanda ake na gashi, ba wai riga ne na alfahari ba. To daga nan sai koma sa wannan sutura, ba ruwansu da duniya. To sai aka dinga taruwa irin su wanda in suka ga duniya ta yi ƙarya, ta yi ɓarna, ta yi kaza, kowa zalunci kawai suka koma alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. To suka koma suka taru. To a nan ne sai makka na wannan makaranta. To an samu manya manya irin su Fudail ibn Iyad, irin su al-Imam al-Bulaqi, irin su al-Ma'ruf al-Karkhi, manya wanda suka bar duniya suka koma ga Allah. Shine al-Imam Nawawi yake cewa inna lillahi ibadan futana ko dallaqu dunya wa khafu fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana. To haka suka zo, to suka bar duniya. To bayan su irin su Imam Malik, dukkanin su almajiran su ba ne. Imam Malik har ya kai ga maganarsa mashhuri ɗin nan, yana cewa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaka, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Yace duk wanda ya sami ilimin sufanci ba fiqh, ya ce wannan sindiki ne. Wanda ya sami ilimi kuma na fiqh ba sufanci, wannan kuma menene? Fasiki ne. Yace amma da za ka tara fiqh ka tara sufanci, ya ce to wannan an samu arifi muhaqqiqi, an samu muhaqqiqi wanda ya haƙƙaƙi, ya san Allah, ya san gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. To wannan an samu wanda ya san wannan ilimi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal sai ta kai ga shi da kansa, wata rana ana tambayansa, yana zuwa irin su wajen Ma'ruful Karkhi, sai wasu ka ce wasu Ma'ruful Karkin nan ba malami ba ne, kana zuwa wajen shi? Yace wallahi idan Imam Ma'ruful Karkhi bai san ilimi ba, to wannan abun ba ilimi ba ne. Duk tambayar da aka yi Ahmad ibn Hanbal sai ya tura masa ya tambaya, ya ce ma za ta kulu fi hadha ya sufi? Sufi me ka sani akan wannan, ka gaya mun dan na amfani da shi. Dan sai fara gani gani, ya ce kai, hum qaumun balagu maqaman fil ikhlas lam nablughu. Sufaye wasu waliyai ne sun kai mukamin tsarkake Allah, mu ba kai wannan wajen mu. Zuciyarsu ko suka damu, ba su damu da kowa ba. Me yabo, me yabo ya ci gaba da yi, me zagi, me zagi ya ci gaba da yi. Ba ruwanka da wannan, ka ɗauke su ɗaya, to ka tsira kenan. Zakarat al-aqdar min malikin mulki fasiyana indi ma yusibu wa ma yubki. Amma idan ka mutu kai kullum burin ka kai aibe ka ne, to nan ma ka sani abubuwan da kake wa zuciyarka ke. Burin ka in an aibata ka ranka ya ɓaci, to ka sani ba Allah kake ba, wanda in ya aibata ka ranka ke ɓaci. Amma mu Allah ne wala yalmuna lawmata la'imin, kawai ka sa kanka gaba, me manufan ka yi kawai. Amma ga mutum yana karkata da yabo ko na damuwa da aibi, ai ta faɗin zargi, kuma bayan alhalin ba haka ba ne, to kai na ruwanka, nufi Allah kawai. Wannan ne yasa a lokacin sai na Imam Shafi yake cewa wallahi kullum Imam Shafi da kuke jin ilimin sa yana zuwa kabarin sai tuna Nafisa Sharifiya, jinin Annabi Muhammad, shi ma sharifi ne. Kai a take Imam Shafi radiyallahu anhu ya zama kullum a mahallin wajen su ba yake zuwa zama. Sai aka wani ta zargin sa, Imam Shafi duniya ta sallama ma ilimi, almajirin Imam Malik kamar ka babu kaza kaza, amma kullum ka je wajen su bayan nan kawai suna ta zikiri, suna Allah Allah Allah. Ya ce kai, akwai wanda za su shiga janna bi mazamirihim, za su shiga janna har da molansu za su shiga janna. Yace laqad istafattu min indihim ma lam astafid min ghayrihim. Yace wannan mutanen sun karantar da ni abu a aikace wanda ban samu a waje ba. Yaquluna alwaqtu sayfun in lam taqtahu qat'aka. Sufaye sun sanar da mu lokaci abun amfani ne, in ka bashi zai yanka ka. Kai amfani da lokacinka, ni amfani da lokacin mu, ni amfani da lokacin mu, ni amfani da lokacin mu. Wannan ne kulli yawmin nakan jinjina wa dakta akan wannan hidima da ya na kawwana yanshik akan wannan alkhairi. Domin akwai wani magana da muke karanta cikin daniya, wa tiflu lam yanam bi nawmin hadi'in illa bi nawmin qablahu lam yahtadi. Duk jaririn da kaga ya kwanta ya bacci, to bai yi bacci ba sai da uwarsa ta ƙi bacci. Duk jaririn da kaga ya bacci, amma in kaga ba jaririn na ta ihu ba ta yi ba, shi bai ba. Amma kaga ya bacci, to dalilin rashin baccinta ne bacci. Ma'ana abin nufi, kaga ɗa ya yi albarka, Iyayensa ne suka nemo masa. Kaga yayi karatu, iyayensa ne suka nemo masa. Shi yasa ba ƙaramin wato alkhairi ba ne a wannan zamanin. Ya kamata a ce irin wannan tarbiyyar da ya tsaya ya bayar, gwamnati ta ce to bari mu nemo maka wasu, ka faɗa abin da kake buƙata, muna son a tsaya. Duk da baiwa na Allah ne, da iya tara dubu a samu duka baragurbi, ba ruwan Allah. Ba lalle ne dan Allah ya ba mu wani kuma ka ce ka ba sai ya baka, ka kuma babin da muke ta magana. Ba ruwan Allah da wannan, ba lalle ba ne. Sai ce to yaya ne, nuna mana. To ka san ba a damuwa ne da wannan abu, ba a damuwa. Wanda Allah ya masa baiwa ya kaga an lalata baiwar an bata a banza, haka ƙasar mu Najeriya take. Shine dama abin da Ibn Taymiyyah yake cewa sufi ya kai mukamin siddiqi, sai ka ji jahilai sai ta mishi zindiki. Ibn Taymiyyah ba ya ce sufi sai ya kai mukamin siddiqi, jahilai sai masa zindiki. Sai to ya je wajen da ba su sani ba, shine da ka je abubuwa ne suna ta faruwa irin wayannan. Allah ya sauke. Saka yan uwa, mai amfani da lokacin mu, mu amfani da lokacin mu, mu amfani da lokacin mu. Maganar da na suna magana akan abin da shafi annabi ko addini, kullum ma dai annabin ne to amma kuma har ga Allah hakika ne zuciya ta kaɗu sosai. Abin da yasa zuciya ta kaɗu, wato a irin wannan lokaci, lokaci ne da idan da a ce yadda ɗan adam zai so ne, za mu so mu ce Allah ya jinkirta rayuwarta, amma ba a barin wani dan wani. Allah babu ruwansa, ya kashe ɗa ya bar uwa, ya kashe uwa ya bar ɗa. Allah ya yi abin da ya ga dama ne, kuma ba a ce masa dan me kai. Innal manuna hiya sabilu faman yakun lam yantahi bi rizqihi faka an gari. Mutuwa dama ita ce hanya. Duk wanda kaga mutuwa bata zo ta taba shi ba, to yana bakin gaba ne. Saka ƴan uwa mu yi taka tsantsan. Jan hankali ne kawai ne mana, sai da ina cikin wani yanayin da ni na san yadda nake ji. Ka auna a tunaninka, a hankalinka, ka auna kai tunani. Haka duniya take. Ka yi tunani, ka yi tunani. Abinda za ka ji abin ya wuce, ya wuce yadda za ka ji shi ya wuce. To muna fatan yin shi Allah ka ja rayuwarsa, Allah ka yi masa albarka, ka raba shi da hau, ka taimake shi. Duk wanda suke nufin sa da mugunta, Allah ka kame hannayensu, in masu yawa ka shirye su. Shi kuma Allah ka daidaita takunsa, albarkar manzan Allah, ka daidaita tafiyarsa, ka daidaita harshensa, albarkar alƙur'ani. Muna roƙo ga dukkanin al'umma a karanta mata kulhu Allahu kafa uku uku, musamman wanda suke bibiyan mu da wanda za su gani daga yawan tashin kiyama. Kulhu kafa uku nan da niyan saukan alƙur'ani. Manzo Allah ce duk wanda aka karanta kulhuwa kafa ɗaya to yana daidai da sulusan alƙur'ani, biyu daidai da sulusan alƙur'ani, uku cikakkiyar saukan alƙur'ani. Allah ne baka wannan ladan. To mu yi da niyyar Allah ya bata wannan ladan, albarkan manzo Allah. Wannan alkhairi ta bari kuma Allah ya ci gaba da zama masa jagora, albarkan manzo Allah. Shi kuma mahaifinsa da ya tsaya ka'in da na'in da ƴan uwansa suke taya shi, Allah subhanahu wataala ka taimake shi, ka taimake su. Duk abin da ake nema Allah kawo, albarkan Annabi Muhammad, albarkan Qur'ani. Wannan kulwa kafa uku uku din muna fatan a karanta zuwa ga ruhinta. Sannan kuma tare da ni akwai tawaga wanda suke masu albarka, wanda duka mun zo ne mu yi muku ta'aziyya. Sannan mu muku ta'aziyya, mu kuma wato yi musharaka cikin wannan hali da alhini da ake ciki, domin shi ta'aziyya baya tsufa, baya tsufa, ba a ce ya tsufa ko ba a zo akan lokaci ba, domin ko da mun zo da wuri ba abin da za ka iya yi, ba yadda ka iya. To iya abin da dai damu yi kuma shi muke yi shine addu'a. Muna fatan Allah ya gafarta mata, Allah ya sa kuma ta huta, albarka ne Muhammadu, albarkacin Alqur'ani. Kuma wallahi mun zo ne lillahi fillahi ilallahi, wanda wannan zuwa ba zan manta ba da na kira, mun yi magana ina ji da shi dakta ko akan zuwan mu, to sai zuwan ya zo ban samu na zo ba, Sheikh Junaid ya zo. To baya ga nan kuma muka sake magana da dakta, shi ma muka sake magana da sakatare. To sai kuma kawai Allah ya yi na ce masa rana kaza za mu zo. Ina cewa rana kaza za mu zo, kuma sai kawai ina tunanin ranar Larabar nan Ran Laraba, Talata ko Laraba, sai kawai aka kira ni daga wasu ƙungiyoyi wanda dama sun jima wasu ‘yan uwa suna ta kamar ko suna bibiyan irin ayyukan da ake yi na abin da ya shafi addini da shauransu. Sai suka ce suna son su karrama mu da wani wato lamba na girmamawa, shine Global Peace Ambassador. Suka ce insha Allah za su bayar. To yana fita wani abu ne suka ce mu turo musu abubuwan da suke buƙata. Na tura kai suka ce mun ran Lahadi. Yana ce ikon Allah, ran Lahadi ne kuma a Kaduna. Ka gani ko? Sai ce ka ga musadafa a wajen Allah. Babu ruwan Allah, ba ruwan Allah. Kuma haka jiya muka shigo Kano, muka yi zikirin Juma'a, muka yi zikiri a zawiyar Alhaji Barikin ƙarƙashin jagorancin Maulana Ibrahim Usman Bauchi, wanda Alhaji ya jagorance mu, Kadimin Faida ko. To baya ga nan kuma gashi yanzu gama a Zaria, wanda daga shigo mu kai tsaye nan muka shigo kafin mu isa masauki, ba don kuma saboda muna ta cewa lallai mu zo mu zo mu zo mu zo mu zo mu zo. Lallai insha Allah a yi wannan kullu kafa uku din, Allah ya gafarta mata. Kuma idan kowa yi sai wa iyayensa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkan Annabi Muhammad, albarkan Qur'ani. Allah ya sa wa'innan abin da ake faɗi na aljanna mu gani tare da iyayenmu. Shi yasa kullum iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne a gaba. Muna san iyayenmu, amma mun san ba su kai albarkacin iyayen manzon Allah ba. Mun san ba su haifi mai albarka irin Annabi Muhammad. Saka iyayen Annabi su ne gaba. In dai kana da'awar iyayenka kana son su, yaya kuma manzon Allah? Akwai ɗa na gari da bai san iyayensa? To Annabi na san iyayen shi, mu kuma muna san abin da yake so. Sai sa ina san sai tuna Amina, wallahi ina san sai tuna Amina. Eh,
Muna so.
aka rabu wallahi ni ban da gaske nake, ina son sai tuna Amina. Dukan mu muna son sai tuna Amina, muna son sai na Abdullahi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda yake kin su kuma mu ba ruwan to bara mu yarda ba. Akwai dalilin kin iyayen Annabi. Shi ne ya lissafi ya gani. Ka za mu nisa kar ka ta bata bakin ka ne. Yana Allah ce in tastaghfir lahum ko kuma aw la tastaghfir lahum kaza kaza 70 marratan ma Allah ya ce falan yaghfir Allahu lahum. Allah ba ruwan shi, ba ruwan Allah. Shi yasa mu dai gurin muna nan muna ta son iyayen Annabi. Wallahi muna son iyayen Annabi fiye da iyayen mu. Wallahi idan har waje ɗaya ya rage a aljanna aka ce ba mu ba iyayenmu ko su ko iyayen manzo Allah, wallahi za mu ce a mai da mu da iyayenmu a ɗauki iyayen Annabi Muhammad. Wannan haka yake a zuciyarmu. Ko da wasa ba da wasa muke ba. Sai na Abubakar babansa ne kai musulunsa Abu Quhafa, ana taya shi murna ya ce wallahi ya Rasulullahi, musuluntar Abi Talib ya faranta min rai akan musuluntar babana. Sai na Umaru ana mai murna akan musulunci, ina ji na ko ɗansa ne Allahu alam na dai manta, ya ce wallahi wallahi musuluntar Abbasu ya fi farin ciki a raina akan musuluntar babana. Da babana ya musulunta da babban annabi ba baban annabi. Ya ce wallahi gwara in ga mahaifin in ga babban annabi na cikin ni'imar akan ni babana. To idan su suka faɗi haka, mu ya zo mu shiru, Allah yana ji yana shaida. Mun maimaita abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa, mun maimaita abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Wallahi idan kujera ɗaya rage sit a lahira aka ce to ga iyayen annabi, ba kafin mu yi magana ya mun juya mu ce nasu ne, domin mu ba ma nema da su, saboda annabi yana son su, yana son su fiye da mu, mu ma muna son su kuma fiye da kanmu, muna son su fiye da iyayenmu. Saka Allah ya gafarta iyayenmu dan albarkacin iyayen annabi Muhammad. Mu karanta mata kurwan lawo ukun nan, na san wasu sun uku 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 har su uku da hikima ne. Ni kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Salatul Fatih. Wanda bai salatul Fatih bai wata salati. Fatiha salatul Fatih. Burin mu da yawa annabi salati. Za mu yi salatul Fatih, wanda bai iya bai wata salati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Al-Fatih lima ughliqa wa bukaranci ne yana fi kafa daidai a yawaita yin masa addu'a, saboda koyaushe alkhairi mazala ce kullu zine matin mahsud. To ni'ima ana son a raka ta da addu'a. Allah kuma ya kare shi, Allah ya taimake shi, ya kara mai istiqama. Mu karanta masa da ila fi kafa daidai. Allah ya sharrin mutane da aljanu ya fi wa amanu min khawfin. Shi shehi na wannan hadara mai Yasin, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya sa addu'an da suka yi mana ya ƙara tabbata. Albarkan annabi Muhammad, albarkan Alqur'ani. Wala mushabba su mu Allah ƙara masa lafiya, wala muslim Ibrahim sallallahu Allah ƙara masa lafiya, da dukkanin sauran shugaban Allah ƙara musu lafiya. Wanda suka yi gidan gaskiya Allah ka gafarta musu. Albarkan annabi Muhammad, albarkan Alqur'ani. Allah ka haɗa kan al'umma musulmi. Halin da ka samu take ciki na bala'i Allah ka mafita. Falasɗinu suna neman taimako. Duk wanda kaga bai tausayin su ba mu'mini ba ne. Allah ka tausaya musu. Albarka annabi Muhammad, albarkan Alqur'ani. Allah ka tausaya Falasɗin. Duk wanda kaga yana kin su bai Yahudi ne, domin bai Yahudi yana son Yahudawa. To duk bai Yahudi kuma Allah ya tsine masa. Duk bai Yahudi da ba yake da aqidar Yahudawa ba musulmi, Allah ya tsine masa. To duk kuma wanda kaga yana son Falasɗin, to wannan musulmi ne, mumini ne, domin ana son su ne saboda ɗakin nan da ke nan wajen Almasjid al-Aqsa, kuma son sa imani ne. Allah subhanahu wataala ya kai manzo Allah wajen. Mu za mu so mu je kawai dan mu ga wajen da annabi ya gani. To Allah subhanahu wataala ya kai mu, ya zauna da Falasɗin lafiya, ya tsine mai Yahudawa, ya hukunta su. Zan miƙa wa Sayyidi Shugaban Hassan Gwani, wanda na san zai mana addu'a, kuma la'alla inda akwai abin da zai faɗi a sauran lokutan kafin nan sai to ko addu'a kai mana addu'a.
Ai ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Sheikh Nasir ya gabatar da marsiya na Sayyidatuna Amina, mahaifiya ga yawan Sheikh, Allah ya ƙara masa albarka. Mu ma da ya ce ga inda zai zo muka ce to mu zo mu yi musharaka cikin wannan nuna alhini. Ya kamata ne a ce tun cikin farin ciki muka zo, to amma haka Allah ya hukunta. Allah ya mata rahama. Abinda ta bari Allah ya musu albarka, musamman shi yawan Sheikh da yanzu ba ma Afirka ba, duniya ba inda ba a sauraron sa, in dai Hausa na akwai mai jin Hausa a wurin, haka in dai akwai mai jin Turanci a wurin, in akwai mai jin Larabci a wurin, to duk waɗannan wurare sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta harshen yawan Sheikh Allah yana isarwa. Saboda haka ita dai sai dai mu ce mu mata murna. Sauran ɗawainiya ta bari wa shi dakta, Allah ya ba shi ikon kammalawa. Duk abin da ya zamo tsayuwansu ne, Kowa zai so ga ɗansa irin haka. To amma duk da tsayuwar nasu akwai Allah ya shiga cikin lamarin, kuma Allah ya ci gaba da shiga ciki. Yana daga cikin shiga cikin ma ya karɓe mahaifiyar don ya shiga sosai ɗin. Allah ya mata rahama. Ba zan ce komai ba, addu'a za mu yi, addu'a baya yawa koyaushe, kuma ta bar mai mata addu'an, ta bar kuma dalilinsa ana mata addu'o'i ko ta ina. Ɗazu ɗan uwan Sayyidi Ali, ni ne ta rarrashinsa saboda hadisa, in ya tuna da ƙyar zuciyarsa ta yi sanyi. To bayan da aka yi haka Allah ya aiko, kuma mun karɓi wannan ƙaddara. Allah ya haɗa mu da su cikin gidan aljanna, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙara duk wallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai ladan gare ta. Ku karanta salatul fati uku. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وغائبنا وآسنا بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah jama'a, mu ƙara gode ma shehi da muƙarrabansa tare da fatan yi musu Allah ya sanya musu albarka. Wallahi har kusan in ce na ma manta ni ke yanci, sai na ji kaman mafarki nake a lokacin da shehi yake magana. Jama'a, Ubangiji Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Ubangiji Allah ya sa mu mutu da son manzan Allah. Idan mun mutu, Allah Ubangiji ya tashe mu a gaban manzan Allah. Idan mun shiga aljanna mu kasance a fadan manzan Allah. Shehi muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kafin zuwan shehi kusan mu ce yawanci har ya yi nisa, ya kama hanya zuwa wani maulidi. Isan shi ke da wuya sai kuma ga waya. Hausawa sukan ce sawun giwa yakan take mara ba tare da ɓata lokaci ba, yawanci ya yi kwana ya kamo hanya domin kada ya rasa wannan albarka na shehi. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A wannan lokaci zan ƙara miƙa abin magana ga Yaushe domin ya yi godiya da addu'o'a da aka yi wa wannan majalisi da wannan zawiya da kuma mahaifiyarsa. Allah ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da wannan babban ni'ima muka haɗu da Sheikh Nasir Adam Musa a wannan majalisi mai albarka. Wanda kafin ya zo zukatanmu sun kasance ne kamar Shukoki ne waɗanda suke buƙatar ruwa, kuma ba su samu ba har sai da ya zo. Amma da ya zo, bayanan da ya faɗo da bayanan da ya faɗa sai zama na ruwa mai ni'ima a zuciyoyinmu, sai zuciyoyin nan namu ta yi sanyi, sai ta yi laushi. Kuma abubuwan da ya faɗa da gwalagwalan da ya faɗa ya kamata ne a rubuta su bima'in zahabi, da ruwan zinare ya kamata yana faɗa ana rubuta. To a cikin bayanan da ya yi ya faɗa bayanan abubuwa masu yawa wanda ba zan iya faɗan adadin su ba. Amma na ɗauko wasu a cikin wayannan kalamu da yi bisa ga ko ɗan taliki a kansu. Duk da zai maɗin ba abin da za mu ce. Dama in kana gaban kowa ne ya san ƙarshen magana. Ga su maulanmu, ga su Shehu mu za mu iya faɗa a gabansu. To kawai dai za mu faɗa abin ne a taƙaice akan maganganun da ya yi. To daga cikin kalamun da ya yi ya magana akan dalan, wanda wannan kalma da ya faɗa ya ce ba ana nufin cewa waje daga dalan, ba a nufin cewa wai Allah ya sami kuɓatacce ba, ba ka ake nufi ba. Wanda wannan magana a satuttukan baya irin wannan magana ta taɓa tasowa, mutanen suka faɗa cewa wai wanda da dalan ga abin da ake nufi cewa ya sami ka ɓatacce. To ga shi abin da shehi ya faɗa, ya ce cewa ma'ana ba wanda da dalan a matsayin batacce ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah subhanahu ko ba faɗa maka ba, ko a ce da ka a ce maka manzo ne na Allah, ba manzon Allah ba, kan mu zo fiyayyen halitta. Yanzu mu ɗauka annabi Dawud, annabin Allah ne, amma dai ba fiyayyen halitta ba. To sai a ɗauke shi, ko yanzu ka ce wanda daga dalan wa Allah ya sami shi a batacce, ka hankali ka zai ɗauka annabin Allah? To kaga to ina ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda dan shi ba aka yi ka, aka yi duniya dan shi, aka yi mahaifinka, aka yi mahaifiyarka, aka yi komai naka dan shi, wai kuma sai ka tashi ka je wajen ka tare ya rayu shi yana yi bata. La ilaha illallah. Ka hankali ba zai ga wannan ba. To wannan shirme ne suke babba, wanda daga cikin akwalin da su malam suka faɗa shine هذه الدنيا لا نثق بها، لأن في كل وقت لا تعرف كيف يكون هذه الدنيا حتى إلى يوم القيامة سترى كل حياة الدنيا كأنها حلما. نعرف ما هو الحلم، وأن تنام وترى شيئا أنك حدث كذا ورأيت كذا وحدث كذا. إذا حياة الدنيا أن تأكل اللحم وتفعل كذا وتتزوج وتتزوج وتأكل وتشرب وترقص وتفعل كل شيء. إن مت ترى كل حياة الدنيا أنها حلما، ليست بأي شيء. إذا والدار الآخرة هي الدار الذي ستمكث فيه بدون الموت. وكما ذكر الشيخ ناصر آدم موسى. To daga cikin kuma abin da ya faɗa, wa takallam haula sadaqatun nabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa yakun sadaqatun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ata'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa الكلام حول صدقة النبي صلى الله عليه وسلم، إن كان كل وقته حول صدقة النبي صلى الله عليه وسلم لجاوز الوقت، لأن صدقة النبي صلى الله عليه وسلم أمر ليس له نهاية، لأن يوجد يوما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل وهو يقول، كأنه يقول ويقول أن النبي صلى الله عليه وسلم يأكل كما يفعل بعض الناس يأتون إلى بيتهم ويفعلون. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم ليس معه أي شيء. نحن ماذا نقول؟ ليس لنا أي شيء، اذهب. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم ما قال ذلك، ولكن نزيد بلفظ ما قال النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن بمعنى قول النبي صلى الله عليه وسلم. قال له: فليأتي كذا سيؤتيه. هل وجد فينا؟ لكن قد يوجد، ولكن هل وجد الذي جاء إليه سائل وقال لا يوجد، ولكن غدا فأتي سأعطيك؟ هل يوجد؟
نادر.
لا أعرف، لكن قد يوجد. لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: فليأتي غدا فيؤتيه. فقام النبي صلى الله عليه وسلم حتى زاد له هو عما قال. وقد وجد رجل آخر الذي أسلم بسبب صدقة النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه يسمع أن النبي صلى الله عليه وسلم له العطاء والصدقة. ثم قال: إذا لابد، قال لي أن أسلم وأن أرضى بأنه نبي لله قد أجد شيئا منه، ولذلك أسلم. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، أنا أسلمت. فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم غنما كثيرا وحيوانا كثيرا كالبقرة والإبل وأشياء مثل ذلك. ثم قال له النبي صلى الله عليه وسلم: الآن خذ هذا. فقال: أنا؟ قال النبي: نعم أنت. فلما أخذهم جميعا بدأ يمشي ثم يلفت وراءه لكي لا يقول: أنت تعال ليس لك، وما قيل تعال هنا. ثم أخذ يمشي والتفت وراء أيضا حتى وصل إلى بلده، وما قيل له ارجع هو ليس لك. ثم قال لقومه: أيها القوم أسلموا، لأن محمدا يؤتي عطاء لا يخشى الفقر. هو لا يخشى أن يكون فقيرا إن أعطى هذا، إن كان لهذا فقط النبي سيؤتيه، لو بقي لا شيء فلا بأس. فهذا حول صدقة النبي صلى الله عليه وسلم. والكلام حول صدقة النبي صلى الله عليه وسلم لا نستطيع أن نتكلم حولها. وهذا بعض الأشياء الذي قد أخذت حول ما قد قال الشيخ عنه. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يوفق جميع المسلمين والمسلمات. صلوا على النبي المصطفى الكريم. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na bakin Maulana Sheikh Hamza Said ya ce to wanda dai ya ji ya ji, wanda bai ji ba kuma ya je gida a fassara mishi.